Premier Radio.
A duk sanda jama'a suka ji sunan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, abubuwan da ke fara zuwa zukatansu su ne siyasa, jar hula, matasa da furta kalamai masu kaifi.
Ja, ja, dangerous danja yaro, in baka sani ba gara ka sani. In ba haka ba, ko a sa maka jan baki, ko a sa ka ci goro dan ujire, ko kuma yaro ka ji wuju wuju ka zaga. Dole abin da ka zo ka haƙura, ba za a yi zaɓe ba. Rabi'u Kwankwaso an yi zaɓe an gama, ya ci zaɓe a banki.
A halin yanzu dai, Rabi'u Musa Kwankwaso, ko an so ko an ƙi, ya zama ɗaya daga cikin hamshaƙan 'yan siyasa a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa riƙe manya-manyan ofis-ofis na gwamnati da na siyasa. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ɗan majalisa, a inda daga shigar shi aka zaɓe shi mataimakin shugaban majalisa. Ya yi gwamna, ya yi mai bawa shugaban ƙasa shawara, ya yi sanata, ya yi manzo na musamman ga shugaban ƙasa a Darfur da Somaliya, banda riƙe sauran ƙananan mukamai kamar na board member da chairman. Sai dai Kwankwaso ya nemi zama shugaban ƙasa har sau biyu ba tare da samun nasara ba. A duk sanda ya yi irin wannan yunƙuri, akan daƙile burin shi ne tun daga yaƙin cikin gida na fidda gwani a jam'iyyun da ya nemi su tsaida shi zama ɗan takara ta shugaban ƙasa. Amma a halin yanzu, a wata dabara irin ta siyasa, ya samu jam'iyyar NNPP, wadda ga dukkan alamu za ta ba shi damar zama ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa na 2023. Wannan shine mukami da Kwankwaso ya tasamma nema ka'in da na'in karo na uku. Shin wane ne Rabi'u Musa Kwankwaso? Me tarihin rayuwarsa? An haifi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobi, a wani gari da ake kira Kwankwaso, a ranar 21 ga watan Oktoba na shekarar 1956. Mahaifinsa shine dagacin Kwankwaso, kafin daga bisani marigayi Sarkin Kano Ado Bayero ya ɗaga matsayinsa zuwa hakimin Madobi kuma majidaɗin Sarkin Kano. A fannin karatu, Rabi'u Musa Kwankwaso ya halarci makarantar firamare ta garin Kwankwaso kafin a zaɓe shi cikin haziƙan ɗalibai da ake ɗauka domin turawa makarantar firamare ta kwana da ke Gwarzo. Rabi'u Musa Kwankwaso ya halarci makarantar Craft School da ke garin Wudil da kuma makarantar Kano Technical College kafin daga bisani ya wuce Kaduna, inda ya yi karatu na babbar diploma a makarantar Polytechnic. Tun yana ɗalibi, Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama cikin ɗalibai 'yan gwagwarmaya, kuma ya taka rawa a siyasar ɗalibai, inda aka zaɓe shi ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ɗalibai na jihar Kano a wancan lokaci. Bayan da ya kammala karatu a Polytechnic ta Kaduna, ya tafi ƙasar Birtaniya, inda ya ci gaba da faɗaɗa karatunsa a makarantar Middlesex Polytechnic daga shekarar 1982 zuwa shekarar 1983. Sannan ya yi karatun digiri na biyu a Loughborough University of Technology da ke Birtaniya a fannin injiniya na ruwa, wato water engineering, a shekarar 1985. Kwankwaso ya dawo gida ya kuma kama aiki da ma'aikatar ruwa ta jihar Kano, inda bayanai ke cewa ya kwashe shekaru 16 tun daga 1975 zuwa 1991 yana wannan aiki. Ya yi aiki a ɓangarori daban-daban na ma'aikatar kafin ya tsunduma harkokin siyasa a shekarar 1991. A shekarar 1992 an zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi a tutar jam'iyyar SDP. A yayin da yake majalisa, ya zama mataimakin shugaban majalisa, wato Deputy Speaker, a wancan lokaci. A shekarar 1995, lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ke tare da Janar Shehu Musa 'Yar'aduwa, sun kafa tafiyar PDM da nufin ta zama jam'iyyar siyasa, sai dai kash, ba a yi mata rijista ba, saboda abinda wasu suka alakanta da yanayin siyasa tsakanin shugaban ƙasa na wancan lokaci Janar Sani Abacha da Janar Shehu Musa 'Yar'aduwa. Kwankwaso ya koma jam'iyyar DPN bayan an gaza samar da jam'iyyar PDM da marigayi Wada Nas ya jagoranta. Bayan gushewar Abacha da sake kafa sabbin jam'iyyu, Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar PDP, inda a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 1999 Kwankwaso ya zama gwamnan Kano a karon farko. Sai dai ya fuskanci zazzafar adawa bayan da ya goya wa ɗan takarar shugaban ƙasa daga ƙabilar Yarabawa, Olusegun Obasanjo, maimakon Muhammadu Buhari, wanda yake adawa da shi, abin da ya sa a kakar zaɓe ta 2003 ya rasa kujerarsa ta gwamna, kuma Malam Ibrahim Shekarau da ke jam'iyyar ANPP ta Buhari ya zama gwamnan Kano bayan lashe zaɓe da ya yi a wani salo na raina kama ka gagayya. Babbar alamar da ake gane mabiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine jar hula. Tun bayan da Kwankwaso ya dawo yaƙin neman zaɓe a karo na biyu a shekarar 2010, yake sanya jar hula a kansa. Jar hula ta samu gata a yayin da ya ci zaɓe a karo na biyu, inda aka ba da sanarwa duk wanda zai je taron rantsar da Kwankwaso a matsayin gwamnan Kano karo na biyu, to ya sanya fararen kaya da jar hula. Tun wannan lokaci har ya zuwa yanzu ba a sake ganin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kalar wata hula a kansa ba wadda ba ja ba. Hakan ya sa babbar alamar masu goya wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso baya ita ce jar hula. Don sakawa Rabi'u Musa Kwankwaso saboda tsaya masa da ya yi a wajen zaɓen shugaban ƙasa, President Obasanjo ya naɗa Kwankwaso a wannan shekara ta 2003 ministan tsaro na Najeriya. Kwankwaso ya riƙe wannan mukami tsawon shekara 4 zuwa 2007, kuma ya ɗauko tsohon mataimakinsa wanda a halin yanzu shine gwamnan Kano, Abdullahi Umar Ganduje, a matsayin special assistant, wato mataimaki na musamman, domin su yi aiki tare. Yana wannan matsayi na minista a ranar 9 ga watan Maris na shekarar 2004, sabon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya kafa wani kwamitin bincike ƙarƙashin mai shari'a Ahmed Badamasi don bincikar badakala da kuɗin gwamnati da ake zargin Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a lokacin zamaninsa a matsayin gwamnan Kano. Da aka kammala bincike, an fitar da sakamako na white paper a ranar 19 ga watan Maris na shekarar 2004, wadda aka ƙaƙaba wa Rabi'u Musa Kwankwaso ta kuma jefa shi ƙangi na haramta masa tsayawa kowace takara da riƙe kowane ofis na gwamnati sakamakon laifin cin amana da white paper ta same shi da shi. Wannan ƙalubale ya zame wa Rabi'u Musa Kwankwaso alaƙaƙai, ya kuma hana shi tsayawa takarar gwamna a shekarar 2007. Bayan gaza samun yin takarar gwamna da Kwankwaso ya yi saboda ƙangin white paper a Kano, shugaban ƙasa na wancan lokaci Olusegun Obasanjo ya yi biris da wannan white paper, ya naɗa Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin manzo na musamman a Somaliya da Darfur, kafin daga bisani marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya naɗa shi mamba mai wakiltar Arewa maso yamma a hukumar ci gaban yankin Niger Delta. A shekarar 2010 zuwa 2011, Kwankwaso ya dawo da ƙarfinsa tsakar gidan siyasar Kano. Sabon salon siyasa da Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo da shi ya sa ya ja matasa masu tarin yawa cikin wani salo na ban mamaki da kuma ƙwarewar siyasa. Wannan yunƙuri da salon siyasa ya kai Rabi'u Musa Kwankwaso ga nasara Shekarar 2011, inda ya dawo mulkin Kano a karo na biyu. A salon nan da aka yi wa laƙabi da hannun karɓa hannun mayarwa. A watan Agusta na shekarar 2013 ne Gwamna Kwankwaso ya shiga cikin wata tawaga mai suna G7, wadda gwamnoni bakwai na jam'iyyar PDP suka ƙirƙira don adawa da shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Wannan adawa ta kai ga fitar Kwankwaso daga PDP da shi da biyar daga cikin gwamnoni bakwai zuwa sabuwar jam'iyyar adawa ta APC a wancan lokaci. A watan Oktoba na shekarar 2015, Kwankwaso ya shiga takarar shugaban ƙasa a zaɓen cikin gida na jam'iyyar APC, inda ya zo na biyu da ƙuri'u 974 a bayan shugaban ƙasa mai ci a yanzu Muhammadu Buhari, wanda ya lashe zaɓen cikin gida na wancan lokaci a APC da ƙuri'u 3,430. Daga bisani Kwankwaso a shekarar 2015 zuwa 2019 ya zama sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC, inda ya tsaye da mataimakinsa kuma na hannun damansa a siyasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje takarar gwamnan Kano a matsayin magajinsa. Amma sai rashin jituwa ta shiga tsakani har ta kai ga zazzafar adawa da ta haddasa Kwankwaso ya fice daga jam'iyyar APC ya sake komawa jam'iyyarsa ta PDP da ya baro a shekarar 2013. A PDP an fafata da Kwankwaso wajen neman takarar shugaban ƙasa, sai dai bai samu nasara ba. A gida Kano kuwa an ci gaba da adawa da juna tsakanin Kwankwaso da Ganduje har aka tunkari kakar zaɓe ta 2019. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaye da ɗan takara na gwamna a tutar jam'iyyar PDP Abba Kabiru Yusuf, wanda ake kira Abba Gida Gida, don karawa da gwamna mai ci Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai bai samu nasara ba. Duk da zaɓen ya girgiza Ganduje saboda ya kai ga zagaye na biyu, wato ya zama inconclusive. Inconclusive ɗin da ya gama da ɗan takarar Kwankwaso da magoya bayansa a gama. Kuma hakan ya zame wa 'yan Kwankwasiya wata baƙar rana da ba lalle su manta da ita ba. Sai dai wasu na ganin zaɓen ya haska ƙarfin ƙwanjin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasar Kano, inda har ake masa laƙabi da Madugu kai kaɗai gayya. A yayin da yake gwamnan Kano, Kwankwaso ya yi ayyuka da ba za a taɓa mantawa da su ba, da suka taimaka wa ci gaban Kano. Ga misali, sanda yake mulki daga shekarar 1999 zuwa 2003, ya samar da jami'a ta farko mallakin gwamnatin Kano. A sanda yake mulki a wa'adi na biyu daga shekarar 2011 zuwa 2015, Kwankwaso ya samar da jami'a ta biyu mallakin gwamnatin Kano, wadda ya sanya wa suna Northwest University, kafin gwamna Ganduje ya sauya mata suna zuwa Yusuf Maitama Sule University. Ana ganin mai da hankalin Kwankwaso kan ilimi shi ne ya ba shi ƙwarin gwiwar samar da makarantu na sakandare guda 230, haɗi da Chinese College da kuma French College da suka koyar da yaren ƙasar Sin da na ƙasar Faransa. A wa'adin mulkinsa na biyu, Kwankwaso ya tura 'yan asalin jihar Kano 2,600 domin su ƙaro karatu a ƙasashe 14 na wajen Najeriya, ƙari kan jami'o'in cikin gida na kuɗi da ya tura ɗalibai masu tarin yawa domin yin karatun digiri. Wani aiki da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a Kano shine samar da wasu manyan birane da ya sanya wa suna Kwankwasiya, Amana da kuma Bandarawo. A wannan kakar zaɓe ta 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake barin jam'iyyarsa ta PDP ya koma NNPP, inda ake ganin ya yi hakan ne don samun gurbin tsayawa ɗan takarar shugaban ƙasa. A baya-bayan nan dai, 'yan siyasa da dama Manyansu da ƙanana sun raja'a a wajen sauya sheƙa suna komawa wannan jam'iyya ta NNPP, inda Kwankwaso yake ci gaba da nuna ƙarfinsa da kuma ɗimbin magoya baya da yake da su. Wannan sabon shafin siyasa da Kwankwaso ya buɗe na nuna cewar ba ƙaramar fafatawa za a yi da shi ba a jihar Kano, inda ragamar mulki da faɗa aji suka kubuce masa shekaru da dama da suka wuce. Haka kuma Kwankwaso a karon farko zai samu damar gabatar da kanshi ga duka 'yan Najeriya wajen neman a zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Bayan fafutuka da ya ta yi bai samu nasara ba, sai yanzu da jam'iyyar NNPP za ta ba shi dama. Idan Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi nasara a Kano kuma ya yi nasara a ƙasa gaba ɗaya, zai kafa tarihi da ba wani ɗan siyasa da ya kafa wajen jajircewa da taka dukkanin mataki na siyasa da tsarin mulki ya tanada. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaba, ɗan gwagwarmaya, tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon minista, yana da 'ya'ya shida, maza huɗu, mata biyu. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.